Wannan malaman halin su ne. In kuma ana ganin ƙarya ne, in kana ganin cewa ko a cikin waɗanda kake tare da su almajiranka suna ganin ƙarya ne, mu zo mu lissafa malamai makiya Allah da ko tare da gwamna suka ga wani ƙaramin ɗalibin su da shi, sai sun san yadda suka yi kutun kutun suka raba su da shi.
Sheikh Sani Isa ya yi raddi ga Isa Ali Ibrahim Pantami akan wato wasu matsaltsalu da suke faruwa na siyasa, kuma yadda wasu malamai ke fitowa ke yin wasu maganganu don ba wa shi Profeson kariya dangane da abin da ya shafi siyasarsa. A kwanakin baya shi wannan matashin malami ya fito ya yi magana akan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da ma sauran 'yan siyasan da magoya bayan su ke tara kuɗi domin saya musu fom. Lokacin da malamin ya yi wannan magana, da yawan al'umma sun ƙalubalance shi, amma sai dai an samu wasu suna goyon bayan shi akan kalaman nasa. Yanzu ma wata matsala ta sake tasowa wanda ya yi magana, ya yi raddi, ya wato ainihin warware tsakanin zare da abawa, tare da faɗaɗa bayanansa akan dukkanin masu da'awa yanda suke toshe hanyar cin abinci ga ɗalibansu, ko mu ce hanyar da suke maula ga ɗalibansu. Sun fi so su su je a basu, su zo su ɗan san ma ɗaliban nasu. Ya buga misali da alarammomin garin Sokoto ne ko Katsina ne, inda aka samu gwamnan jihar yana ƙoƙarin ya musu wani alkhairi, su kuma manyan malamai suka hana a yi wa aramomi wannan alheri. ‘Yan uwa, za mu sanya muku cikakken wannan bidiyo. Idan yanzu kuka fara cin bidiyo karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing channel ɗinmu domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya.
Wannan malaman halin su ne. In kuma ana ganin ƙarya ne, in kana ganin cewa ko a cikin waɗanda kake tare da su almajiranka suna ganin ƙarya ne, mu zo mu lissafa malamai makiya Allah da ko tare da gwamna suka ga wani ƙaramin ɗalibin su da shi, sai sun san yadda suka yi kutun kutun suka raba su da shi. Nan fa ake magana fa, Abdulaziz Yari ya nemi ya taimaka wa alarammomi, malamai suka hana saboda azzalumai ne waɗansu daga cikin su. To wannan kaɗan kenan daga cikin halin waɗansu daga cikin malaman. Waɗannan sai ka hana mutane su zo su faɗi maganganu a kansu akan me? Bayan azzalumai ne, bayan Annabi ya yi umarni su ji tausayin na ƙasa, ba su ji ba. Ai ku tunda ba su ji maganar Annabi ba, dole a taka su a wuce. Bayan su wannan abin da malamai suke, haka 'yan siyasa suke wa mutane, 'yan siyasa da shugabanni da sarakunan gargajiya, the same abin da na lissafa akan malaman nan. Su waɗannan 'yan siyasan da sarakunan gargajiyansu da 'yan bokonsu, babu wanda a unguwarsu ba su da wani gawurtaccen ɗan bokon da ya kwashe 'ya'yansa ya kai su makarantu masu tsada, amma 'ya'yan talakawa suna nan cikin jahilci. Babu wanda a arewa a layinsu inda akwai 'yan boko babu irin wa'annan marasa mutuncin 'yan bokon waɗanda su kwashe 'ya'yansu. Haka in dai a layinku a arewa akwai ma'aikatan gwamnati waɗanda suna da manyan manyan ofis, a cikinsu za ka samu majority ba su da mutunci, ba sa ɗiban 'ya'yan talakawa su sama musu aiki. Amma duk wanda a cikinsu ɗansu ba su kai 'ya'yan talakawa makaranta sun yi karatu ba, amma duk lokacin da 'ya'yansu suka gama makaranta suna yaro kai, akwai wanda na sani ɗansa kafin ya gama secondary yana da offer. Ni nan na san shi, kuma shi ya san na san shi. Suna nan suna da yawa. To haka 'yan bokon arewa suke yi, majoritin su. Haka 'yan siyasa su suke. 'Yan siyasa su bawa yaran mutane ƙwaya, su bugar da su, su bai da su 'yan bangar siyasa. Bayan sun bai da su 'yan bangar siyasa, 'ya'yansu suna ƙasar waje, suna London da Hong Kong, suna can suna yin karatu a can gurin, suna can suna business, international business daga abroad. Abinda manya-manyan 'yan siyasa suke yi kenan. Sun ɗau 'ya'yan talakawa dabbobi, 'ya'yansu su ne mutane. Kafin ku ankara, ɗan ya je ya yi karatu, ya yi business, ya samu kuɗi, sai ya dawo, sai a sai mai fam, sai ya koma ɗan takarar ɗan majalisa ko ɗan takarar gwamna, a dinga ƙoƙarin a shugabantar da shi akan ku bayan ku an jahiltar da ku. Waɗannan su ne 'yan siyasa. Haka sarakunan gargajiya da yawan su suke. Waɗannan ba su ne 'yan arewa, wanda a kudu ba za ka samu haka ba. Amma da ka tashi baka faɗi laifin waɗannan ba, waɗannan azzaluman, waɗannan macutan, sai ka zo kana accusing samarin da an cuce su, an jahiltar da su, an talautar da su, talaucin da ba daga Allah ba. Babu yadda za a yi mu zura ido muna ji muna gani a daki muta, a mari talakawa, samari matasa da aka dabbantar da su, a mare su, a tsinka musu da kawo. Wallahi ba wanda ya sai wannan mu zura masa ido. Haka manyan 'yan kasuwa suke da irin wannan mentality din. Duk inda ka je, duk inda ka je arewa, duk layin da yake suna da manyan manyan 'yan kasuwa, zaka tarar 'ya'yansu sun gaji kuɗi a gurin iyayensu, tunda iyayensu masu kuɗi ne. Ga 'ya'yan makota nan, in an kai su shago a kasuwa, ba su da aiki sai dai a basu su yi dako. Idan ka ce in an kai yaro kasuwa yana zuwa ya sata a kasuwa, su 'yan kasuwan akwai 'ya'yan da suka fi 'ya'yansu sata. Ka tafi gidajen rawa ka gani, 'ya'yansu ne suke cika wannan gidajen rawan, kuɗin 'ya'yan suke satowa. Ko dan su iyayensu ne, ya halatta su sato kuɗin iyayensu. Saboda haka manya-manyan 'yan kasuwa arewa suke bautar da 'ya'yan jama'a. Akwai mai kuɗin da na sani, idan ya ɗauke ka Kana gadi bakin shagonsa, in aka je gidanka aka ga rabin buhun shinkafa ko aka ga buhun shinkafa ɗan ƙarami 25 kg, ranar zai kore ka daga aiki saboda baka kai matsayin ka ajiye buhun shinkafa ba. Waɗannan ba su ne masu kuɗin, su ne 'yan kasuwan. Haka ake rayuwa a arewa. A lokacin da ake wannan, a lokacin kake so dole sai talakawan da aka zalunce su, aka bautar da su, sai sun ga girman waɗannan. A lokacin da Allah ya saka wa mutum biyu da alkhairi waɗanda suka fito suka yi maganganu na adalci, gwamnan Kaduna Malam Uba Sani da Attahiru Bafarawa, waɗannan mutanen guda biyu sun faɗi maganganu masu kama da manyan arewa da masu mulkin arewa ba su yi abin da ya dace ba. Suka ce, Uba Sani ya ce yanzu yana da kyau a dawo a gyara in za a gyara. Alhaji Malam Uba Sani ya taɓa faɗan wannan tun kusan shekara 1 da ta wuce. Kaga wannan shine adalci. Uba Sani ya fito ya faɗi magana ƙarara, ya ce an za arewa an kashe ta, ya ce kuma mu ne muka kashe ta, in ji shi. Haka Tahiru Bafarawa ya ce ya kamata a matsa gefe, tunda manyan ba su tsina na arewa komai ba, a matsa gefe a ba matasan nan dama a gani su kuma wace rawa za su taka. A lokacin da aka haɗa kai aka kashe arewa, a lokacin da aka haɗa kai da bargurbin malamai, aka haɗa kai da bargurbin 'yan siyasa, aka haɗa kai da bargurbin dattijai, aka haɗa kai da bargurbin 'yan kasuwar arewa, aka kashe arewa, kuma su ne majority. A lokacin kake so lallai illa sai mun shi musu albarka? Ba za mu shi musu albarka ba. Wa in uttum udin, in sun gyara halin su za mu gyara halin mu, amma in ba su gyara halin su ba, babu wanda ya sai ana mu fito mu faɗa musu cewa su ɗin azzalumai da kuma mutanen banza ne. Inda a cikin mutane, inda a cikin malamai za a dinga samun irin waɗancan 'yan handima waɗanda suke ƙiri-ƙiri su bautar da almajiransu, su basu cikin yunwa, 'ya'yansu suna walwala a ƙasashen duniya irin na 'yan siyasa. Mutum ya zo ya shafa shekara da shekaru yana koyar da yara, a cikinsu bai samu koda mutum 20 ya ɗauka. Yanzu Jami'atul Islamiyya ta Madina, ka je kai ka sani, ka zauna a can, waɗanda suka fi kowa yawa a can Yarabawa ne. Kuma yadda ake bawa Yarbawa vacancy, haka ake bawa Hausawa vacancy, ko Hausawa da Fulani vacancy. Me yasa mutanenmu ba su fi na Yarbawa yawa ba? Ko me yasa ba su zama kankan kan ba Yarbawa suka fi mu yawa a can? Amma haka malamai suke danne mutane. Saboda haka da wannan ne za a zo a yi mutane wata barazana. To ni nasiha da nake maka a matsayinka a cikin girmamawa, a matsayinka na wanda kana neman takarar kujerar gwamna, a matsayinka na wanda kake son cewa matasan nan su ne za su a haɗa ƙarfi da ƙarfe da su, su za su dangwala maka ƙuri'a. In ka ce za ka taso da haka, za ka taso da zargin matasa da rashin tarbiyyar da kai ka san cewa ƙaƙaba musu ita akai. Za ka taso da nuna matasa cewa in aka zaɓe ka a matsayin gwamna ba ka da aiki sai dai ka fito ka dinga cin mutuncinsu, ka takura musu. Na rantse da Allah matasan nan za su taɗe ka. Kuma idan matasa suka taɗe ka, wallahi baka kai labari, domin su ne silar cin zaɓen kowaye a Najeriya, ba wai kai ba. Hatta shugaban ƙasa in ya faɗa da matasa, na rantse da Allah tun ƙarfe 8 na safe ya faɗi, ba wai ɗan takarar kujerar gwamna ba. Saboda haka ni da wannan nake gaya maka gaskiya, matasa an cuce su, an zalunce su, an danne su. Yadda ka fito ka faɗawa matasa cewa ba su da tarbiyya, ka fita ka gaya wa kuma manyan banza su manyan banza ne, su gyara halinsu. A haɗa a haɗu a gyara hali gaba ɗaya da su da matasa, kowa ya gyara halinsu. Wallahi yawan aka wayi gari aka ce manya sun gyara halinsu, malamai sun gyara halinsu na banzan a Najeriya, arewacin Najeriya, na rantse da Allah babu wanda ya isa ya ɗaga hannu ya wata magana akan su, ba wanda ya isa ya wannan. Amma lokacin da